Buƙatar a yi azumi da Janar Tchiani ya yi bai samu karɓuwa ba wurin wasu 'yan Nijar. Gwamnatin ta Nijar tana neman 'yan ƙasar su ɗauki azumi a wannan Litinin domin lalubo wa ƙasar tsari daga matsalar tsaro. A taron majalisar ministocin da ya wakana ƙarƙashin jagorancin shugaba Tchiani a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, wanda ya mai da hankali kacokan kan matsalar tsaron Mali, biyo bayan mummunan harin ta'addanci ne. Tchiani ya yi kira ga 'yan ƙasarsa su tashi da azumi da addu'o'i wannan Litinin domin roƙawa ƙasashen AES nasara a yaƙin da suke da ta'addanci. Sai dai wasu 'yan ƙasar masu adawa da gwamnatin mulkin sojan na cewa ba su karɓi wannan kira ba, don haka suka ce a kai kasuwa.
A mu sai mu ce a umma ta gaida Aisha. Eh, ba mu amsa wannan kira ba mu. Wa'inda suke ganin tafiyan nan daidai ce su ci gaba da yi. Ko ta Litinin ma mu azumi muke yi akan duk wanda ya zalunci uwayen gidanmu, duk wanda yake dora mu akan barazana, Allah ya mana maganin sa. Eh, an samu muwatinin cikakkun 'yan ƙasa, an ce ba 'yan ƙasa ne ba, kullum ana ƙona rayuwar al'umma, 'yan ƙasa ba a bar su ba, a ɗora musu wannan, a sauke musu wannan, kuma a zo a ce a yau 'yan ƙasa su zo su yi azumi. Amma kuma 'yan magana suka ce wanda kake so ko ta ka faɗa wutan kaga dama kana iya faɗawa.
Ko da yake wannan shine karan farko da hukumomin ƙasar Nijar ke irin wannan kira, to amma sun sha kiraye-kirayen shirya tarukan salloli da sabkar Alƙur'ani da alƙunut domin nema wa ƙasar kariya Allah daga maƙiyan ciki da na waje masu neman tada zaune tsaye. Don haka yanzu wasu 'yan ƙasar suka ce sun yi na'am da kiran.
Alhamdulillah, wannan mataki mu abu ɗaya na farko abin da ya mu daɗi shine cewan wannan hukuma ta nuna mu cewan yanzu ko mu ko mun ɗan Nijar ya koma ga Allah. Alhamdulillah, wannan abu mun ji daɗin shi, tunda duk abin da ya mamaye mu, duk abin da ya mu ko daɗi ko wuya, to gwamnati ta yarda da cewan Allah shine madogara kuma shine ya kamata a kai mu kuka saboda ya shahin mu hawayen mu. Kaga Allah subhanahu wata'ala ya yi alkawalin cewa duk wanda yake da azumi a bakin shi, wato addu'ar da zai yi kai Allah yana jin kunyar ya yi watsi da ita. Wato abin da ake nihi, Allah Ubangiji duk addu'ar da mai azumi ya yi, wato Allah zai karɓe ta kuma zai biya mishi buƙata.
Ƙasar Nijar ne da ke da mafi rinjayen al'umma musulmi, duk da yake bata kan tsarin mulkin addini, tana amfani lokaci zuwa lokaci da addinin wajen neman mafita ga wata matsala. Malam Adamu Abubakar Alganawi, wani malamin addinin Musulunci a Damagaram, ya ce yin irin wannan kira abu ne mai kyau a cikin al'ummar da take musulmi, kuma yin biyayya ga shugaba koyarwa ce ta addinin Musulunci.
Adda'a li sayyidil ijtima wajibun, da'a ga shugaba dole ne, la siyama idza kana al'amru ma'ruf, in abu abin kirki ne kaman wannan. Yin da'a ga shugaba wannan wajibi ne a tsarin musulunci. Duk musulmi da yake kallon alƙibla zai wa shugaba da'a akan abin alkhairi irin wannan, tunda kaskantar da kai ne za a yi a gurin Allah tabaraka wa ta'ala, a nemi zaman lafiya akan fitintun da muke ji can da can, ba he Nijar kaɗai ba, duk ƙasashen musulmi Allah ba mu zaman lafiya. In shugaba ba da shawara ce a yi azumi, a yi tawassuli ga Allah, a nemi gafarar Allah akan cewa kurakure ne yake ja mana wannan, wannan abu ne mai kyau mana.
Nijar dai na ƙara tsaurara matakan tsaro da saka ido a baya-bayan nan tun bayan aukuwar harin Mali, inda ko jerin gwanon ranar ma'aikata ta 1 ga watan Mayun nan sai da gwamnatin ƙasar ta haramta ta kuma buƙaci a mayar da gurbinsa da taron addu'o'i da salloli. DW Hausa, Yakubu Umar Mai Gizawa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.